Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. ‘Yan uwana mata har da ma maza, barkanmu da warhaka, barkanmu da sake saduwa a wannan lokacin. Barkanku da zuwa wannan channel ɗinmu mai albarka, wato Amnas Beauty Tips. A yau muna ɗauke muku da wani haɗi na musamman. Duk mace da bata da ruwa, wato bata da ruwan maniyyi, tana da ƙarancin ruwa, tayi amfani da wannan haɗin mai inganci, wato haɗin da zan yi bayani kenan a yanzu. Idan kai baƙo ne a wannan channel ɗin, ko kuma ke baƙuwa ce, ki danna subscribe, kana ki danna ƙararrawar sanarwa domin samun sababbin shirye-shiryen mu a duk sanda muka ɗaura. Sannan kada ku manta ku danna like, sannan kuma ku yi sharing ma abokan arziki saboda su ma su ƙaru da wa'innan abubuwa masu inganci da zan lissafo a yanzu. Duk da dai kun ga kaɗan daga cikin misalolin su, amma a yanzu zan ƙirgo muku da shi. Da farko dai ‘yar uwata, idan har kina da ƙarancin ruwa, idan mace bata da ruwa, wato ma'ana bata da ruwa isasshe ta wajen jima'i, ta iya samun matsala, ba za ta iya jin daɗin saduwa ba kwata-kwata. Sai ka ji ma tana complaining ita abun ma zafi kaza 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 da nan da nan. So idan wa'innan complaining ɗin suka yi yawa, to rashin ruwa gare ki. Wani abubuwan kuma suna haɗuwa ne wato da infection da dai sauransu. So idan mace tana nan ƙarau ɗinta amma tana da ƙarancin ruwan maniyyi, tayi amfani da wannan haɗin mai inganci. Haɗi ne na cikin kwana ɗaya kacal, na cikin a rana ɗaya zaki ji ki garau, sannan kuma zaki ji wannan haɗin mai inganci a lokaci guda. ‘Yar uwata, wannan haɗin yana da inganci. Mu gyara mata, mu gyara mata, mu gyara mata. Wannan haɗin, abu na farko abunda zaki samu shine Peak milk. ‘Yar uwata, zaki samu Peak milk gwangwani ɗaya. Sannan zaki ɗauki busassun kuɓewa. ‘Yar uwata, wannan haɗin kyauta muke bada shi. Wannan haɗin, ‘yar uwata, ki gwada wannan haɗin, ‘yar uwata, a rana guda sai kin kira ni kin min godiya. Wannan haɗin, ‘yar uwata, zaki gode min kuma ki kuma gode min, ki sake gode min. Sannan ke kuma oga ya gode miki, ya kuma gode miki. Zaki samu Peak guda ɗaya, sannan zaki samu kuɓewa busassa. Idan kika samu kuɓewa busassa cokali guda, zaki zuba a ciki, ki garwaya ta, ki garwaya ta, ki garwaya ta. Idan kika tabbatar ta gaurayu, ‘yar uwata, rufe idonki ki shanye. Idan kina kaɗa kuɓewa, ya kike jin ta yauƙi? To haka zaki fitar da ruwa daga gaban ki, ‘yar uwata. Sai oga ya tambaye ki yaya. Sannan ranar zaki ji daɗin saduwa fiye da yadda kike tsammani. Sannan akwai wani haɗi mai matuƙar inganci. Zaki samu kuka, kukan da kika sani kike miya da ita, gwangwani ɗaya. Zaki samu wannan ɓoye ake cewa, wannan farar kukan da ake sha, ita ma zaki same ta gwangwani ɗaya garinta. Sannan zaki samu kanamfari, zaki samu mazarƙwaila. ‘Yar uwata, wa'innan abu ki maida su gari, ‘yar uwata. Idan kika maida su gari, kika garwaya su guri ɗaya, wannan haɗin mai ƙanƙan, kai ma oga zaka iya sha. Wannan haɗin oga zai iya sha, ita ma uwar gida zata iya shan wannan haɗin mai matuƙar inganci. Mu gyara maza da mata, mu gyara, mu cire raini. Idan kika samu kika haɗe su suka koma gari, a samu kindirmo wato ko nono. Idan ba a same su ba, a ɗauki Peak, amma an fi son a sha shi da madara, wato wannan kindirmon, ita wannan kindirmon ake son a sha shi na ruwa ko nono. Duk wanda aka fahimta daga cikin wannan Hausan, kayi amfani da ita. Idan babu ita, kayi amfani da Peak milk, a zuba a ciki a sha wannan haɗin mai matuƙar inganci. Wannan fi sabilillahi na ba da ita.
Za ku gode mun, za ku kuma gode mun, za ku kuma ƙara gode mun. Sabida wannan haɗin mai inganci da na yi bayani a kai. Wannan haɗin mai matuƙar inganci. Oga, ka gwada wannan haɗin, ke ma uwar gida ki gwada wannan haɗin ku ji ta. Sai kun kira ni ne Anty Mami kun min godiya sabida wannan alkhairin da na muku. Wannan haɗi ne na baku shi fi sabilillahi sabida gyaran aurarrakin mu a yau. Kada ku manta ku danna subscribe, kana ku danna ƙararrawar sanarwa domin samun sababbin shirye-shiryen mu a duk sanda muka ɗaura. Sannan za mu bar layukan mu a description sabida tsaro ba don tsoro ba. Na bar ku lafiya.